Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba, kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa shugaban mulkin sojin Nijar ya kira wato shugaban Rasha wato Putin a wayar tarho. Idan ba ku manta ba dai, a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahoto kan yadda wato gwamnatin Amurka ta ja kunnen wato hukumomin jamhuriyar Nijar, musamman ma wato Abdurrahmani Tchiani, shugaban mulkin sojin Nijar, kan ya yanke wato alaƙa da wato ƙasar Rasha da yake so ya ƙulla. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jagoran mulkin sojin Nijar ya tattauna da Putin a wayar tarho. Shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani ya tattauna ta wayar tarho da shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin kan ƙarfafa alaƙar tsaro tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda wata sanarwa daga fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana. Sanarwar da ta fito daga fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar kuma aka karanta a tashar rediyon ƙasar ta ce shugabannin biyu sun tattauna buƙatar ƙarfafa wato dangantakar tsaro don tunkarar barazanar da take fuskanta wato a halin yanzu. A cewar sanarwar, shugabannin biyu sun kuma tattauna batun gudanar da ayyukan ɓangarori daban-daban da kuma yadda za su inganta hulɗar diflomasiyya da ƙasashe, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin bayani. Tun da farko ƙasashen biyu sun amince da batun ƙulla alaƙar tsaro ne a yayin da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya jagoranci wata tawagar gwamnatin ƙasar zuwa Rasha a watan Janairun wannan shekarar da muke ciki. Janar Tchiani, wanda ke jagorantar Nijar tun bayan juyin mulkin watan wato Yulin shekarar da ta gabata, ya gode wa Putin saboda goyon bayan da yake baiwa ƙasar a ƙoƙarin da take na jaddada wato 'yancinta. Nijar ta yanke alaƙar tsaro da tsohuwar uwargijiyanta Faransa tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata, kuma a kwanan nan ta yi irin wannan sanarwa akan wato alaƙarta da Amurka. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Mun gode, bisalam.